Bayan an sha labaran duniya, za a ji mahangar masana harkokin diflomasiyya kan zargin cin amanar ƙasa da sojojin Nijar suke tuhumar hamɓararren shugaban Nijar da su, yayin da ake ƙoƙarin sulhunta tsakanin ƙungiyar ta ECOWAS da sojojin juyin mulkin. Ba muna da ƙarin bayani a cikin shirin.
Bayan sun amince, sannan su magana cewa za su gurfanar da Mohamed Bazoum akan ya ci amanan ƙasa. Wani abubuwan biyu ba su tafiya tare.
Muna kuma tafa da wani rahoto akan matsayar tsaffin 'yan tawayen Nijar akan nuna ƙin amincewarsu da sake kafa wata ƙungiyar tawaye domin maido da shugaba Bazoum akan karagar mulki. Sannan muna tafi da rahoto na musamman akan juyin mulkin Nijar wanda Hassan Umaru Tambuwal ya haɗa mana. Baya ga haka, za mu kawo muku labaran wasanni daga ƙasar Ghana. Amma yanzu Sarfilu zai fara da karanto mana labaran duniya.
Ga labaran duniya. Ma'aikatan tsaron Nijar ta ce da yammacin jiya Talata wani hari da wasu da ake zargin 'yan ta'addan ne suka kai a yammacin ƙasar ya kashe sojojin Nijar 17. Sanarwar da ma'aikatan tsaron ta fitar ta ce an yi wa dakarun ta kwantan ɓauna a kusa da garin Kotugu, wanda ke kusa da iyakan Nijar da Mali da Burkina Faso. Baya ga waɗanda suka mutu, sanarwar ta ce harin ya raunata wasu sojoji 20, kuma an kwashe dukkan waɗanda suka jikkata zuwa Yamai. Ma'aikatar tsaron ta kuma ce sojojin Nijar sun kashe 'yan ta'adda fiye da 100. Lamarin da ya zo ne makonni 3 bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar, inda shugabannin suka ce sun ɗauki matakin ne bayan da zaɓaɓɓiyar gwamnatin ta ki ɗaukar matakin shawo kan tashin hankali na ta'addanci. Hukumomin lafiya sun ce adadin mutanen da aka kashe a rikicin da ake tsakanin 'yan tawaye da ke gaba da juna a birnin Tripoli na ƙasar Libya ya haura aƙalla 45. Malik Marset, kakakin cibiyar bayar da agajin gaggawa ta Libya, ya ce an samu ƙarin wasu 146 da suka samu raunuka daga 106 da aka rawaito a ranar Talata. Kimanin sa'o'i 24 a kwashe ana gwabzawa tsakanin runduna ta 444 dakarun kiyaye zaman lafiya na musamman da aka fara ranar Litinin a matsayin tashin hankali mafi girma da ya faru a birnin Tripoli a bana. Yau Laraba ne Amurka ta akaba takunkumi kan wasu kamfanoni uku da ta zarga da alaka da cinikin makamai tsakanin Koriya ta Arewa da Rasha, yayin da Washington ke murƙushe masu neman goyon bayan yaƙin Rasha a Ukraine. Ma'aikatar Baitul Malin Amurka a cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce an ƙara tilastawa Rasha komawa ƙasar Koriya ta Arewa da sauran ƙawayenta don ci gaba da yaƙin da take yi a Ukraine, yayin da makamanta ke ƙarewa da kuma asarar manyan kayan yaƙin da take yi a fagen daga. Matakin da yi shine na baya-bayanan da Washington ta yi, inda ta ƙaƙabawa Moscow da shugaban Rasha Vladimir Putin takunkumin karya tattalin arziki don bayan fara yaƙin wanda ya sanadin mutuwar dubin da bata jama'a tare da mayar da bimbin birane baraguzai. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani sabon rahoto da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta fitar ya nuna cewa abubuwan da ke nuna wariyar launin fata da ke wulaƙanta baƙar fata sun zama ruwan dare a shafukan yanar gizo na ƙasar China, kuma manyan shafukan sada zumunta da hukumomin ƙasar China sun kasa magance matsalar bisa tsari. Ƙungiyar Human Rights Watch ta yi nazari kan ɗaruruwan bidiyo da rubuce-rubuce kan shafukan sada zumunta na ƙasar China da suka haɗa da Bilibili da Douyin da Kuaishou da Weibo da kuma Xiaohongshu da tun ƙarshen shekarar 2021. Ta gano cewa abubuwan da ke nuna wariyar launin fata ga baƙin mutum ya zama ruwan dare. Ta ce yawancin abubuwan da ke cikin shafukan an ƙirƙire su ne don neman kuɗi. Shugaban Amurka Joe Biden da uwar gidan shugaban Jill Biden na shirin kai ziyarar birnin Maui ranar Litinin mai zuwa domin ganewa idansu irin barnar da aka bari sakamakon gobarar dajin da ta afku a makon da ya gabata, wadda ta kashe akalla mutum a 106 a tsibirin Hawaii, kamar yadda fadar White House ta sanar a yau Laraba. Fadar White House ta ce Biden na shirin gana da waɗanda suka tsira daga mummunan gobarar dajin Amurka a cikin sama da shekaru 100, da kuma masu aikin ceto da jami'an tarayya da na jihohi da ƙananan hukumomi. Yawancin gawawwakin da aka samu a ɓarnar da aka yi a tsibirin tekun Pacific ba iya gane su ba. Ba kasafai ake samun sayan yatsa ba, ko da yake mutane 41 da ɓacewar 'yan uwan sun baiwa hukumomin samfurin 'ya'yan halittarsu, wato DNA, idan an gano gawawwakin 'yan uwan nasu.
Daga ƙarshe, Majalisar Zartarwar Jamus ta amince da wani shiri na samar da ƙa'idoji game da tabar wiwi wanda ya share wuri ga memba mafi yawan jama'a na Tarayyar Turai su iya sayan wani adadi don nishaɗi. An gabatar da dokar a matsayin mataki na farko a cikin shirin mai kashi biyu, kuma har yanzu za ta buƙaci amincewar majalisa. Sai dai amincewar da gwamnati ta yi a yau Laraba wani ci gaba ne ga fitaccen aikin sake fasalin gamayyar ƙawancen masu sautin ra'ayin jama'a na shugabar gwamnatin Olaf Scholz. Shirin yana hasashen halatta mallakar taba wiwi har zuwa giram 25 ko kuma oza ɗaya. Dan dalilai na nishaɗi da baiwa mutane damar shuka tsiraren wiwi uku kacal don amfanin kansu.
To a gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To labari da dumi da muka samu yanzu daga Najeriya shine shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi naɗe-naɗen ministoci, kuma za mu tattauna da Madina Dauda, wakiliyar Muryar Amurka daga babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, domin jin ƙarin bayani.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da huruminsa na shugaba wajen rarraba mukaman da ya yi wa ministocin da ya rarraba a yammacin yau ɗin nan. Abin lura shine cewa a karan farko an samu wanda zai ministan babban birnin tarayya daga shiyar kudu maso kudu na wannan ƙasa, kuma shine tsohon gwamnan jihar Rivers, Nyesom Wike. Sannan tsohon gwamnan jihar Jigawa, Badaru, shine ministan tsaro. Sannan tsohon ministan jihar Ebonyi, Dave Umahi, shine ministan ayyuka. Sannan wanda ya taɓa zama kwamishinansa na kasafin kuɗi a lokacin da yake gwamna a jihar Lagos, Edun, shine yanzu aka ba ministan kuɗi. Wato, irin bayanan da muke samu daga manazarta shine cewa daga dukkan alamu shugaba Ahmed Bola Tinubu ya ba Nyesom Wike kujerar ministan birnin tarayya kamar ya masa sakayya ne.
Kuma idan muka yi la'akari, shi Nyesom Wike ɗan jam'iyyar adawa ne.
Domin a daidai lokacin da ake Ɗan jam'iyyar PDP ne, shi yasa nake ce miki kamar ya saka masa ne, ba a taɓa minista daga kudu maso kudu da ya zama ministan birnin tarayya ba sai wannan karin.
To banda wannan, akwai wani tsari da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amfani da shi wajen raba waɗannan mukaman?
To idan kin lura, Aisha, yawancin kujerun minista ai kamar yawancin su 'yan siyasa ne dama ake naɗa su a ministoci. A manya-manyan ma'aikatun nan za ki ga cewa manya-manyan sakatarori da yake su ne 'yan asalin masu aikin gwamnati, yawanci su ke riƙe da waɗannan ma'aikatun, sai dai ana ɗora ministocin nan a matsayin shugabanni ne kawai. Kuma za ki lura cewa a siyasance yawanci akan ba suka yi wa jam'iyya aiki ne, ko suka mara wa jam'iyya baya, ko kuma suka yi wani gwaninta ma shi shugaban ƙasa wanda shi ne yake waɗannan naɗe-naɗen. Ba za a ce akwai wani tsari zananne da za a ce eh lallai ne dole a bi shi ba.
To Hajiya Madina Dauda kenan, wakiliyar Muryar Amurka a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Za mu ci gaba da kawo muku ƙarin bayani akan wannan naɗe-naɗen da aka yi. Sabbin tuhume-tuhume da shugabannin sojin juyin mulkin Nijar suka bijiro da su kan hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da kuma ikirarin gurfanar da shi a gaban kuliya alamu ne na rashin shirya tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS, a cewar masana. Ga dai Rukayya Basha da cikakken rahoton.
A baya-bayan nan ne sojojin juyin mulkin Nijar suka baiwa ƙungiyar bunƙasa yankin yammacin Afirka damar fara tattaunawa a tsakaninsu, wanda kuma hakan ya daɗaɗawa mutane da dama. Sai ga shi kwatsam shugabanni na juyin mulkin Nijar sun bijiro da wasu sabbin tuhume-tuhume da suke zargin hamɓararren shugaban ta Nijar da cin amanar ƙasa. Wanda kuma hakan ne ya sa masana ke ganin sojojin san ba su shirya hawa teburin sasantawa ba, a cewar ambasada Dahiru Suleiman, jagoran samar da zaman lafiya a ƙasar Sudan.
Su waɗannan sojoji a Niamey sun ce sun amince a zauna a san yadda za a magance wannan hali da ake ciki. Sannan kuma bayan sun amince, sannan su magana cewa za su gurfanar da Mohamed Bazoum akan ya ci amanan ƙasa.
Wannan abubuwan biyu ba su tafiya tare. In za a sasanta, a sasanta, in za a yi shari'a, a yi shari'a. Amma ba a zuwa cewa za mu sasanta sannan kuma ku ci za ku kai wanda ake magana kan shi kotu a yi mara shari'a. Aka yi mara shari'a, ba san ma me zai faru ba. Wataƙila a ce ok, a tun da kotu na soja ne, su ce an tabbatar da wannan laifin, za a bindige shi. Kuma a'a, za a kai shi gidan yari ya je ko shekara 10, 29. Wannan duk sun dagula abu. Ni ban san wanda suke ba su shawara ba. Ce a sasanta, kuma kuna magana wanda shi ne ake rikici a kan shi, za a gurfanar da shi a kotu. Ya nuna akwai yaudara a cikin abu.
Farfesa Sharif Gali Ibrahim, shugaban tsangayin ilimin siyasa da alaka ta ƙasa da ƙasa da ke Jami'ar Abuja, kuma darakta a cibiyar binciken alaka tsakanin Afirka da ƙasar Sin, cewa ya sanya da ƙungiyar ECOWAS take yi ne yasa har waɗannan sojoji suka bijiro da sabbin tuhume-tuhume akan shugaba Muhammad Bazoum.
Kungiya ta ECOWAS ta yi sanya, kamar ƙwallo ce za ka buga, idan kai ainihin yunkurin buga baka buga ba, to ƙwallo ta lalace. To ina kyautata cewa da tun farko ƙungiyar ECOWAS ta shiga, da tun yanzu tatsuniyar ta ainihin canza kala. A wayannan sojoji wataƙila an hamɓarar da su, an dawo da shugaban kasa Bazoum. Kuma abin da muke so mu fahimtar da mutane shine wayannan sojoji da ake gani ba wai wani alheri ba ne a ƙasar Nijar, saboda menene? Duk wani abu da suke ikirarin Bazoum yayi, ba za su iya canza abin da yake ƙasa ba. Saboda menene? Ba yadda za a yi ka samar da ci gaba kana ƙarƙashin takunkumi. Duk da haka ɗin, in tattaunawar bata gamsar da su ba, wani abu na iya faruwa na su ce za su yi amfani da ƙarfin sojin saboda kawo ƙarshen mulki na soji, ba wai a ƙasar Nijar kaɗai ba, a ainihin wannan nahiya gabaki ɗaya.
A gefe guda kuma 'yan kasuwa ne ke neman ƙungiyar ta ECOWAS da ta sassauta wa jamhuriyar Nijar takunkuman da suka kakaba musu tunda an fara batun tattaunawa.
Gaskiya muna kuka ga gwamnati sosai, muna kuka ga gwamnati akan ta taimaka gaskiya ta buɗe wannan boda sosai kuwa.
A gaskiya rufe wannan boda ya kawo koma bayan kasuwancinmu 99%. Dan gaskiya komai ya tsaya, ana cikin wani hali, 'yan kasuwa mun shiga wani yanayi, muna neman agaji.
Rukayya Basha, muryan Amurka daga Abuja a Najeriya.
To a gaida Rukayya Basha, yanzu ga Hassan Tambuwal da rahoto na musamman da ya haɗa mana a game da juyin mulkin da aka yi a Nijar.
Juyin mulki dai wani lamari ne da ya shafi ƙasashe da dama a sassan duniya. A tsakanin shekarar 1950 zuwa yau an yi juyin mulki sau 486 a ƙasashen duniya daban-daban. Bayanai sun nuna cewa an yi juyin mulki 214 a nahiyar Afirka. Wasu 'yan Najeriya sun bayyana ra'ayoyinsu a game da juyin mulki.
Sunana Lai Samaila 1000 Sabo Ibadan. Juyin mulki na bai da wani amfani, mai da mutum baya ne. Kasan da ake soja ka na ruli sun sama wawa, ba ci gaba za yi ba, an kuma baya kenan. Ko ba ci gaba, amma da an samu mulki na makardiya akwai cin gaba. Kan da aka yi wannan jumhuriyar mulki ba daɗi ba kyau. Gara samu makardiya ta bi kyau. Abu duniya su ba so sojoji, ba so soja ma an bi so ɗayan makardiya aka so.
Ni ne Aliyu Gude mai injin. Gaskiya Malam Hassan, juyin mulki baya da kyau, da saboda idan ana juyin mulki ƙasa koma baya take, ba ci gaba take yi ba. Abubuwan da aka tsara masu kyau a da aka je mulki, duk wani abubuwan tsaye za su yi. To tun haka an samun cewa ko mina ya koma baya kenan. To yanzu ƙasar Nigeria yanzu an yanke musu wuta. Idan ba don sanadiyar juyin mulki nan ba, haka ba za a yanke musu wuta ba. Ni ma ina cikin wanda suke sun ji zahi wannan yanke wuta da aka cikin Nigeria, don ni ma na ci albarkacin wannan ƙasar gaskiya.
Ana ha gani me yake jawo juyin mulki?
Rashin adalcin shugabanni ne. Shugabanni suna mulki ba tare da kamanta ba. To soji su sai su kaman cewa an ba su baya, sai su zo su ce to bari su da gwamnati da a bisa mulki.
To yaya kake ganin turka-turkar da ake yi a sakamakon juyin mulki tsakanin ƙungiyar ECOWAS da sojojin Nijar da suka yi juyin mulki?
Malam Hassan, tun farko aka samu dan kuskure. Lokacin da aka yi mulkin nan, da su kira su su zauna da su cewa abin da kun kai ba mu ji daɗin shi ba. Amma yanzu me mafita yanzu nan? Sai suka ce a su kuma zama guda an ba su sati guda ko su mai da gwamnati wanda a sama ko kuma a kai musu harin soja. Kaga wannan shirin da aka yi ɗin nan shi yasa su ma suka hasala, suka nuna cewa su ba su yadda ba.
To amma an tura musu wakilai da dama domin su sassato a shirya, sai suka yi tsayin gwamin jakin cewa ba su yarda ba.
Dama idan mutum ya hasala kamin mai sauka sai an dan samu dan turka-turka, kowa ya dan ja tsawo takwan ya ga abin da ke tahiya sannan da ba a shirya, amma mu muna fatar dai a shirya a zulunta, ba mu so a yaki.
Sunana Manu, mazauni Ibadan. Mu ba mu son juyin mulki, domin juyin mulki na sojoji wato abun tsalguwa na mu gare mu, domin babu ci gaba gare shi. Idan wata ƙasa za ta kawo muna hari, su kare muna ƙasar mu, shi an ka sani ga sojoji, amma sha'anin mulki su bar mu a yi muna mulkin dimokuraɗiyya, domin mulkin dimokuraɗiyya shine mai ci gaba. Muna kai kukan mu, ana yi muna hanyoyi, ana yi muna gadodi, ana sa muna wuta, ana sa muna sola. Don haka mu hiso mulkin farar hula, ba mu mulkin soja.
Ba ka ganin watakila soja sun shigo ne sun yi juyin mulki domin sun ga abubuwa sun lalace, sun ga abubuwa sun canza, domin su mai da abubuwa kan hanya?
Mu dai nan ƙasashen Afirka ba mu son mulkin soja. Abinda muka so mulkin farar hula, mu yi zaɓe, mu zaɓi shugaba wanda muka so ya zo ya yi muna mulki. Idan muna da wani korafi, mu je mu kai mishi, saurare mu.
To ai ko soja in shina mulki, kana iya in kana da korafi ka je ka kai mishi.
Ba mu kai ma soja korafi, domin aikin soja shi kullun in ya ba da doka cewa za shi kai haka zai, amma dan siyasa idan ya zo ya kuɗi magana mun haga ba ta daidai ba, sai mu zo mu same shi mu yi mai bayani kuma shi gyara.
Sunana Abdullahi Abubakar, Kebbi State. Kyawun juyin mulki, in shugaban kasa bai adalci ga kasa te, to shi zai sa a yi juyin mulki, amma in shugaban kasa na adalci ga kasa te, bai kamata a yi juyin mulki ba. Amma in shugaban kasa ya ma ƙasar shi kula, hanyoyi, ruwa, makaranti, magunguna, kaga juyin mulki bai kamata gare ba.
Ni Sahabi Kulli. Juyin mulki wani wuri yayi, wani wuri kuma bai yi ba. Inda duk shugaba an ga mai adalci, mai kwatantawa, irin kamar Kanar Gaddafi, juyin mulkin da an kai mai wallahi bai yi ba. Don ba 'yan ƙasa ba ko 'yan waje waɗanda ga zuwa su nemi arziki ciki suna da yawa, amma da an kai yanzu 'yan ƙasa ma sun shiga wahala, balle wanda ga zuwa nema. To wannan ina amfani ne? Amma wanda bai adalci, talaka na ganin bode don ai mai juyin mulki yayi daidai. Kowanne da an kai na Nijar, mu dai kawai muna makwata da shi, amma ba mu ga laifi ne ba.
Sunana Alhaji Karayi Koko, wanda aka sani dan a cikin garin Koko. Gaskiya juyin mulki bai yi ba, dan ni bai yarda da juyin mulki ba. Da abin da yasa juyin mulki bai ba, juyin mulki ga sojoji bai yi ba, dan gaba ɗaya ma ga duniyar juyin mulki bai ba, saboda gwamnatin siyasa ta fi, saboda akwai gyaran wurare, akwai wuraren da aka samu, akwai tallafa ma talakawa, wuraren da mota ba ta zuwa sai a zo a gyara mota ta wuce, masu suka da karkara. Shi yasa kaga juyin mulki ba mu son sha ƙasa.
To amma ko sojoji idan sun yi juyin mulki ai suna raya karkara, suna bullowa da shirye-shirye domin ci gaban ƙasa.
Eh, amma ba ta shawar talakan karkara. Dan yanzu akwai inda jaki ma ka zuwa mota ba ta zuwa, amma yanzu siyasa tana a gyara shi, a yi furoji, a yi titi, a yi komi, kowa ya samu wurin zuwa, ko ina ana zuwa.
Sunana Alhaji Koyre wanda yake Ibadan. Juyin mulki bai da kyau, saboda juyin mulki koma baya ne. Duk abin da an ka kirkira na da ya riga ya wargaje, ya tarwatse gaba ɗai.
Amma su sojojin ai suna yin ayyukan ci gaba, suna yin hanyoyi a karkara, suna yin rijiyoyi domin ba da ruwa, kuma suna inganta sashen kiwon lafiya har da ilimi.
Ba za su yi ba, saboda mutanen ɗan ƙasa suke zauna su taru su yi sawara abin da ya kamata. Soja abin da ya zo cikin kai ne ɗai zai yi yanzu yanzu, in yana iya yi ya yi, in bai yi ya bari. Ɗan siyasa daban yake da soja.
Sunana Alhaji Yaro. A juyin mulki na duniya ya yi daidai saboda shugabannin ba su da adalci.
Farfesa Abubakar Abdullahi na Jami'ar Sokoto masani siyasar duniya ne, ya yi tsokaci a game da juyin mulki a duniya.
Al'amari na juyin mulki yana jan abu ne wanda ke da tarihi ko kuma wanda ke tafiya tare da tarihi na duniya, musamman in ka yi la'akari da irin rawar da sojoji sun ka taka a yaƙuƙuka da an ka yi lokuta daban-daban na ci gaban al'umma gaba ɗaya a duniya. Kusan in ce maka babu wani zamani da an ka yi da na tsawon rayuwa ta ɗan adam wadda tsari na shugabanci ko shigowa da dauloli ko ƙasaisai yin ƙasaisai ko dauloli wanda babu wani taimako ko contribution daga sojoji, sai dai ya danganta daga ƙasa zuwa ƙasa ko kuma daga daula zuwa daula. Wannan fahimtar da wannan tunanin cewa babu wani lokaci a al'amura na tafiyar da ƙasashe a duniya wanda sojoji ba su yi taka wata rawa ba a ƙasashenmu na duniya har cikin wannan zamani da muke ciki. Misali, idan ka kalli koyar da aka kafa dauloli kamar irin na tsohuwar daular Usmaniya, daulolin Mali da Songhai da sauran dauloli ma har cikin ƙasashen yammacin duniya da Amerika, kusan babu inda aka kafa wata ƙasa ko wata sabuwar al'umma ta taso ba tare da sa hannun sojoji ba. Saboda haka abu ne wanda yana da tarihi mai tsawo, saboda mafi yawancin inda zaka samu irin waɗannan juye-juyen mulkin ko kuma shigo sojoji cikin sha'anin mulki da shugabanci, za a ga cewa sukan tumɓuke gwamnatocin demokaradiyya ne waɗanda jama'a sun ka zaɓa sukan ɗauki mulki, kamar irin wannan abubuwan da ke gudana a ƙasashenmu na Afirka ta Yamma, wanda an same shi a Mali, an same shi a Burkina Faso, an same shi a Gini, ga matsalolin da ke gudana yanzu haka a Sudan na faɗa tsakanin sojoji da sojojin sa kai, sannan kuma da ma juyin mulki da aka samu a nan ƙasar Nijar.
Farfesa, me yasa ake samun yawancin juyin mulki a ƙasashen Afirka da gabas ta tsakiya?
Da Asiya, amma a ƙasashen Turai ko Amurka ba a cika samun juyin mulki ba?
Malam Hassan, abin yana da alaƙa ne da irin sha'ani na shugabanci da mulki a ƙasaisai daban-daban. Musamman waɗanga wurare da ka faɗi, ana kallon su ƙasaisai ne waɗanda ke tasowa, sha'anin mulki na demokaradiyya kamar bai nuna ba, kuma ga irin rashin kyakkyawan shugabanci da kusan ya addabi duk irin waɗannan al'ummomin da ka faɗi, musamman a ƙasashenmu na Afirka da kuma wasu ƙasashe na Laraba, da kuma tasiri da mulki irin na sarauta na dauloli yake da musamman a ƙasashen Laraba. Kusan su ne ummul haba'isin da yasa ake yawaita samun irin juye-juyen mulki a ƙasashenmu na Afirka da ƙasashen Laraba bisa ga ire-iren ƙasashen da sun ci gaba na yammacin duniya da kuma wajajen ɓangaren Amerika.
Ƙasashen Afirka da ba a taɓa yin juyin mulki ba sun haɗa da Malawi, Botswana, Afirka ta Kudu, Cape Verde, Namibia, Eritrea da Mauritius, sai kuma ƙasashen Kenya, Morocco da Cameroon, inda aka gwada juyin mulki ba a yi nasara ba. Ƙasar Sudan ita ce kan gaba wajen juyin mulki a Afirka. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
A gaida Hassan Umaru Tambuwal da wannan rahoton. Yanzu kuma sai.